لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan fili mai albarka a farfajiyar masallacin Abu Huraira radiyallahu an. Yau muna maraicin Asabar 17 ga watan Ramadan. Kun ga yadda azumi yake ta tafiya da sauri. Shi yasa Allah ta'ala ya ce masa ayyaman ma'dudat, in kwanuka ne ƙidayayyu da nan take sun zo sun wuce. In kun yi haƙuri sai ku ga baya gare su, alhalin kun samu gafarar Allah. Ya Allah, ka azurta mu alkhairan da ke cikin wannan wata da abin da ke bayansa. Miladiya yau 4 ga watan Julai shekara ta 2015. Mun kwana akan aya ta 9 a cikin Suratul Hijri. Malam, sai ka sake ba mu ayar, ka karanta mana ayoyi uku ko huɗu da ke bayanta. Inna nahnu nazzalna dhikra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين، وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين، لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Jiya mun yi sharhi gwargwado kan wannan aya wadda take nuna cewa Allah maɗaukin sarki bai bar mu mu tsare Alƙur'ani da kanmu ba, shi da kansa ya ɗauki nauyin tsare abinsa. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki dukkan matakai na tsare Alƙur'ani waɗanda suka haɗa da samar da mahardata a kowane lokaci. Sannan Allah ya kare shi daga shishigi da tsarin wani ya kutsu kai yana so ya yi wani shishigi, nan take sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya toshe masa ƙofa. Jiya na ba da wasu misalai, bari in ƙara muku misali guda. Idan na ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, me kuka ce ne? Duk inda musulmi ya faɗi wannan kalma, me zai ce? Da an ce Muhammadu Rasulullah, za ka ce? To ga Allah Tabaraka ta'ala cikin Qur'ani ya ce Muhammadun Rasulullah. Kun taɓa ganin Qur'ani da aka rubuta sallallahu alaihi wasallam? Ku taɓa gani ba. A Masar an taɓa ƙoƙarin buga wani littafi mai wannan, aka yi kwafi wajen 100,000 wani abu, kusan rabin miliyan. Muhammadu Rasulullah, sai aka ɗanyi sallallahu alaihi wasallam, sai aka sa cikin bracket. Alƙur'anin nan bai shiga kasuwa ba sai da Allah ya tona asirin, aka faɗa, hukumar Azhar ta yi fatawa cewa duk wanda aka gani da wannan ƙur'anin a kama shi. Sannan aka sa aka ɗauko shi ga baki ɗaya, kwafi guda ba a rage ba, aka ƙona shi. Saboda me? Saboda an girmama manzo Allah a cikinsa, an ce sallallahu alaihi wasallam. Ƙur'ani ba wurin muhallin da zaka shigar da maganar da ba ta Allah ba ce. Karka ce to ai sallallahu alaihi wasallam girmama manzon Allah ne, to ba za ka rubuta mana shi alƙur'ani ba, kuma ba za ka karanta mana shi a matsayin tilawa ba. Don haka idan alaran mai zai ce Muhammadun Rasulullah, ba zai tsaya ce sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai ce wallazina ma'ahu ashidda, ko ba haka ba? Me wannan yake nuna? Ya nuna alƙur'anin nan tsararre ne, babu abin da yake shiga a cikinsa. Sannan ba wai shigarwa ba, gogewa ba a goge komai a cikin ƙur'ani ba, canzawa ba a canza komai a cikin Alƙur'ani ba.
Ku ɗauki misali umarce-umarcen da Allah yake ba manzonsa. Kai yanzu aka aike ka da sako, aka ce je ka ce ma wani kaza, in ka je me za ka ce? Za ka goge je ka ce, ko ba haka ba? Amma di ba qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad, qul lil ladina kafaru in yantahu, qul lil ladina amanu yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah. Duk inda qul take annabi bai goge ta ba, haka ya faɗe ta yadda aka faɗa mashi. Sannan mu musulmi ba mu yi tunanin mu goge ba, saboda me? Li'anna alqur'ana mahfuz. Saboda haka duk a duniyar musulmi ba a samu wani musulmi da yake da shakku game da alqur'ani ba, ba a samu wani mai karɓa sunan musulunci yake da shakku ga alqur'ani ba in ban da 'yan shi'a. Su kaɗai suke da shakku game da alqur'ani. Sauran ƙungiyoyi masu ta'amuli da bid'o'i irin ƙadariya, irin murji'a, irin jahamiyya, irin khawarij, duk sun yarda da alƙur'ani daga alif ɗinsa zuwa yawon ɗinsa, daga ba'un ta bismillah zuwa sinun ta minal jinnati wan nasi. Sun yarda da duk abin da a ciki, ba su ƙari, ba su rage, ba su shakka, sai dai kawai su juya aya yadda suke so, su ba ta fassara yadda suka ga dama. Amma 'yan shi'a ne kaɗai suka ce su suna tuhumar sahabban manzon Allah. Domin me? Domin jigajigan addinin su, shika-shikan addinin su gaba ɗaya babu su cikin Ƙur'ani. Sun ce Aliyu ya fi kowa daraja duk da sunansa babu cikin Ƙur'ani ko sau ɗaya. Akwai sahabin da ma da yawa an fi shi daraja amma sunansa na cikin Ƙur'ani. Wane ne? Zaid. A kawo ayat da sunan Aliyu yake ciki. Matarsa Fatima akwai ta cikin Ƙur'ani? Babu. Sai dai su yi tawili irin wancan, ina a'tainaka al-kautsar, su ce mun baka Fatima. Ai ka ba bashi Fatima, sai aka bashi Zainab, aka bashi Ruqayya, aka bashi Ummu Kulthum, sannan daga aka bashi Fatima. Fatima ita ce ta shida cikin yayansa. Ibrahim ne kawai aka haifa a bayanta. Qasim wanta ne, At-Tayyib At-Tahir wanta ne, Zainab yatta ce, Ruqayya yatta ce, Ummu Kulthum yatta ce, kuma duk sun yi aure. Shi yasa da suka ga abin dubbe ya suka ce duk wannan ma ba yayansa ba ne, shi bai haifi kowa ba banda Fatima. Jagoran Shi'a na Najeriya ya faɗi wannan, jaridu sun ɗauka, jaridan Almizan ta bugu a shafin da farko. Manzo Allah bai haifi kowa ba banda Fatima. Wani yaro a Kano ya rubuta ga Facebook a shafinsa, ya ce wallahi na yi tsammanin malamin ku 'yan Shi'a ya san abin nan bintun bintani banatun waladun waladani auladun. Ba a gane ba, sai aka tambaye aka ce me ake nufi? Ya ce to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika. To shi jagoran Shi'a ya ce bintun wahid, ya ce shi ya tsammani ya san bintun bintani banatu abin da ake kwa musu a nazari, ya ce ashe ko shi bai iya ba. To sun duba su ga babu Fatima, babu Hassan da Husaini, babu a'immatul ithna ashar, babu wilayar gaba ɗaya da ta dogara. Ba imama suke kiran addinin su ba, a Shi'a al-ithna ashariya al-imamiyya, Shi'a 'yan 12, 'yan dozin. Sannan masu da'awar imama sun ce imaman nan tafi sallah, tafi zakka, tafi azumi, tafi hajji. Sai muka ce wa aqimus salata 83 a cikin Qur'ani, ku kawo mana wilaya. Babu. Suka ai Allah ce inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un. Sai muka ce gwada mana imama al-ilmu ithna a cikin wannan aya. Mu da muka ce Allahu wa rasuluhu wallazina amanu, wallazina amanu ko duk da makocinka cikin allazina amanu yake. Sanda mai itace ne shi ku cikin allazina amanu yake. Rabi mai kosai ta Magama huɗu ita ba cikin allazina amanu take ko ba ta ciki? To ku kawo mana Aliyu, Hassan, Husaini, Bakir da sauransu har zuwa mahadin naku, ku kawo mana shi cikin Qur'ani. Da suka ga duk babu sassan shi kai Qur'ani nan mai da shi bai canza shi akai. Suka ce Qur'ani ba daidai yake ba. Da yake wannan magana ce mai nauyi, ba sa faɗin ta sai a sirce. Duk wata ƙungiya da ka sani ta bid'a tana da sirri a addininta. Shi yasa Ahlus sunna ɗaya ke ɗauko littafin su karanta a masallaci. Yanzu ka je Husaidiyya, ba za a ɗauko Biharul Anwar a azab ba, za a ɗauko a misali a Alkafi a azaba ba, za a ɗauko Man La Yahduruhu al-Faqih a ɗora kan tebur ana karanta ba. Saboda me? Saboda kafircin a fili yake. To duk wata ɗariƙa ta kafirci da ka sani ko tana da awar musulunci, haka littafan su suke, sai dai a karanta su a sirce. Da haka wannan magana in ka faɗi, yan gama garin shi a sai su ce wallahi su ba haka ba ne, kuma da gaske su, don wallahi ba san da wannan magana ba. Amma da tafiya ta yi tafiya za su kai, za a fara yi musu Maduhuliya, a fara gwada musu aibin sahabbai, a fara kushe masu, wai sahabbai ba su son Ali, kuma sun masa tawaye, kuma annabi ya naɗa shi amma ba su naɗa shi ba. To in ka san aibin su da sauƙi sai a nuna maka ta yi ƙur'anin ma sun canza abin su. Amma kaga wannan university ne, ɗan firamare, ɗan nazari, ɗan sakandare, JSS duk ba lalle ya san wannan ba, zai da kyamace sahabbai. Ba a taɓa shi'a babu ƙin sahabbai, wannan ba zai yi ba. Da shi'anci da son makusanta annabi ba su haɗuwa, domin addinin gaba ɗaya dogara ne akan ƙiyayya da su. Shi suke ce ma alwala'u wal bara. Muna da wala'a da bara'a, amma ba irin nasu ba. Su wala'a su ita ce kaso a imma isna ashar, 11 Allah ya halicce su, 12 kuma cikin kwakwalen yan shi'a yake. Sannan bara'a ita ce ka baranta daga duk wani masoyin manzon Allah. Dole ka baranta daga na farko dai Aisha, wadda tafi kowa kusa da shi a duniya. Ta biyu kishiyar ta Hafsa. Na uku uwayensu Abubakar da Umar. To sannan daɗa sauransu Mu'awiya su daɗa har a wuce sabai a shigo su Yazidu da sauransu, wanda ake makazafi, ana jingina musu ƙarerai, ana la'anar su, ana cin zarafin su, ana cin mutunci su. Saboda haka addinin gaba ɗaya na cin zarafi da cin mutunci ne. Shi yasa addinin bakin ciki ne, babu murna a cikinsa. Ba da daɗewa ba na tattauna da wani ɗan shi'a a kafar sadarwa ta Facebook. Nake ce mashi, gaya min murna a cikin addinin ku. Ni ina iya gaya maka bakin ciki 100 a addinin, amma murna ina kalubalanta ka kamin guda babu. Saboda haka kullum cikin baƙaƙen kaya, ga baƙar zuciya, ga baƙar fuska, ga baƙar anniya, sannan ana raya cewa rane ko baƙaƙe ne. To mutumin da annabin da ya yarda da shi bai yi tsaye ya kare abin da ya fi komi daraja a addini ba, shine wilaya. Annabin da ya yarda da shi, manya-manyan azzalumai su ne aminansa, su ne sakatarorinsa, su ne surukansa. Annabin da ya yarda da shi shine wanda matansa karuwai ne 'yan iska. Ga yabin ya za a yi farin ciki shiga zuciyar wannan mutum? Annabin da aka aiko shi ya kasa isar da saƙo da ya kamata a tunaninsu. Wannan ƙarar ɓaro-ɓaro Khomeini alaihi min Allah ma yastahiq ya faɗa a cikin al-hukumatul islamiyya, ya ce inda annabi Muhammad da yake fusace maganan ko sadun ɗin da suke sawa, wanda ba mu san gaskiyar manufarta ba. In ka san ɗan bidiya in yayi ɗan nuni ga wani abu bai fito ƙarara ba, baka gane manufarsa. Kaga ɗan shi'a na iya rubuta Muawiya ko Abubakar sai sa ra'un dadun, kai za ka karanta radiyallahu anhu, shi raddallahu anfahu yake nufi, Allah turmuza hancinsa. Saboda haka wannan sadun ta sallallahu alaihi wasallam, to duk da ita bai sa ba kuma yana nan. Yace law anna an-nabiyya qad ballagha al-imamata kama qad ballagha ar-risala lama hasalat an-niza'at bayna an-nas. Inda annabi ya isar da imama ta Ali wanda isar da risala ta kashin kansa, to da al'umma bata samu saɓani ta rikice ba. Idan kun kalli ƙasar ɗin ta'addaci 'yan shi'a, za ku ga wani malami ɗan Iraki ɗan shi'a da shi ma da fushi ya ɗauke shi, sai yana cewa manzon Allah duk bala'in da ya cimma al'ummarka, duk rarraba da ta cimma al'ummarka, duk fitina da ta cimma al'ummarka, duk rabuwar kanun da ta cimma su, duk laifinka ne, duk kai ne, kai ne baka isar da sako ba. Sai da ya fara da sallallahu alaika ya rasulullah, sallallahu alaika ya rasulullah, sai aka fara. Sannan sai aka da aka ce duk bala'in da ya cimma al'umma kai ka jawo shi. Saboda me? Saboda bai isar da imama kamar yadda isar da risala, kawai ya damu da ita. Don haka a taƙaice duk masu da'awar musulunci a tarihi da ɗai ba wanda ya musun alƙur'anin banda yan shi'a. Wannan shi raba su da musulmi. Idan suka ce ƙarya ne, sai mu ce ku barranta daga waɗanda suka rubuta waɗanda maganganu a littafansu. Duk wanda ya zo da bid'a, ka zo ka tarar da ita a cikin littafin mutum, in mutum ya barantar da kanshi daga gare ta, to ya barantar da kanshi daga littafin. Kun ga 'yan haƙiƙa da suka bayyana Kano, ai sun bayyana sirri ne ko? Jagoransu ya ce laifinsu shine bayyana asiri, ai ba a bayyana asirin Ubangiji. Yana nan an yanke masa hukuncin kisa, kuma Ganduje ya sa hannu. Haka muna jiran mu ji ranar zartarwa. Muna yaba ma gwamnatin Kano akan ɗaukar wannan mataki. Daga cikin farko farkon abin da ta yi a aikin ta bayan kama mulki shine ta sa hannu a kashe wanda suka ci zarafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji dan shi'a guda da ya musu musu?
Ko da a Facebook misali, kafan Facebook, ku kawo min ɗan Shi'a guda al-Ithnai Ashari wanda ya rubutu misali ya ci mutuncinsu ko ya zage su ko ya ci musu Allah ya isa. Amma yanzu jiya gashi Shehu Ɗahiru Bauchi, shekaran jiya kenan banda jiya ko? Shehu Ɗahiru Bauchi ya ce shi in dai gadon Fatima ne kuka kun sha mana kai da gadon Fatima, ku zo ku faɗi ko nawa ne in biya ku. Aka yi dariya. To ka kalla tsakanin jiya da yau, duk wani ɗan Shi'a a shafin sai yana nuna ci mutuncin Shehu Ɗahiru Bauchi. Amma can an ce za a taki wayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su ce kala ba. Hakan waɗanda aka yi a gabansu, dubun dubatan mutane suka taru da sunan mauludin wani shehi daga cikin shehunan ɗariƙa, amma dukkan su ba wanda ya ce masa tinkansa, ba wanda ya ce masa uffan. Amma Dr. Ahmad Bamba ya zo ya yi karatu, ya ɗauko abin da ke ciki, ya ce waɗannan abin da yara suka faɗa a littafan ku suke, ga littafin Inyasi kaza, ga littafin Inyasi kaza, ga littafin Tijjani kaza, ga waƙoƙin Inyasi, duk wanda abubuwa sun faɗa. Idan kun ce ƙarya suke, to ku barranta daga masu littafan nan. Amma sun taru sun kai Ahmad Bamba wurin AIG, an tsare shi, an masa wulaƙanci. Dr. Ahmad kariyar manzon Allah yake, kuwa kuke kariya da kuka kai shi wurin AIG? Wani ɗan garinmu ne, abin bakin ciki. AIG ɗan jihar Sokoto ne, abin bakin ciki, ashe makin manzo Allah ne ba a sani ba. An taɓa manzo Allah bai yi komai ba, amma an taɓa shehun nan da suka taɓa manzo Allah, ya tsare malami, ya ci mutuncinsa. Dukkanmu muna tare da Dr. Ahmad Ibrahim, ko abin da ya faɗi dukkanmu mun faɗe shi. Duk hukuncin da za a yanke masa, a yanke ma duk malaman sunna na Najeriya. Da haka mun faɗa mun maimaita, duk wanda ya ɗauko wata bid'a daga littafi ya faɗa, in ka barranta daga gare shi, ka barranta daga mai littafin. Saraka wannan ƙalubale ne babba ga 'yan Tijjaniya. In ku barranta daga 'yan haƙiƙa, ku barranta daga littafan da suka ɗauko haƙiƙar. Ko ba gaskiya ba? Amma yana da kyau mu sani, duk wata ɗariƙa da duk wata ƙungiya da duk wata bid'a da aka bullo, to bata kai Shi'a ba. Saboda duk sun yarda da Ƙur'ani cikakke ne, kammalalle ne, lafiyayye ne, sai dai su yi masa gurguwar fahimta. Amma banda 'yan Shi'a, suka sun ce Alƙur'ani na ƙasashe ne, tawayayye ne, an canza shi. Sun rubuta wani a littafan tafsiransu, sun rubuta wani a littafan hadisansu, sun rubuta wani a kutubun rijal nasu, sun rubuta wani a littattafan tarihi, sun rubuta wani a littattafan aƙida, sun rubuta wani a littattafan da'awa. Saboda haka daga nan suka yi hannun riga da musulmi, ba su ba musulunci. Saboda me? Saboda jigon musulunci shine Alƙur'ani. Wani Alƙur'ani tsararre wanda babu ƙari babu rage a cikinsa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah sannan sai Allah ya ce mai sake karanta mana waɗannan ayoyi.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Kadhalik.
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Na'am.
لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. Allah ya ce kuma haƙiƙa wallahi mun aika manzanni gabaninka, mun aike su a matsayin jekadu zuwa ga ƙungiyoyin mutanen farko. Shi'un a nan suna nufin ƙungiyoyi, suna nufin ƙabilu, suna nufin garuruwa, suna nufin tunga-tunga na al'umma. Duk inda al'umma ta tsuguna sai Allah ya aika mata manzo. Saboda haka Allah ya yanke hanzari ga mutane. Wa ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Kuma ka sani ya kai manzon Allah, ba wani manzon da ya zo masu face sun kasance suna izgili da shi, kuma suna sa a yi masa izgili. Saboda haka kar ka damu duk sun maka izgili, kar ka damu duk sun ce ya ayyuhal hadha alladhi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun, ba gare ka suka fara ba. Kadhalika naslukuhu fi qulubil mujrimin. Kamar haka ne muke shigar da ƙaryatawa cikin zukatan kangararru. Duk wani kangararre in ya zo aka faɗi gaskiya sai ya ƙaryata ta. La yu'minuna bih, ba su yin imani da shi, ba su yin imani da manzon Allah, ba su yin imani da saƙon da manzon Allah ya zo da shi. Wa qad khalat sunnatul awwalin. Al'adar Ubangiji da ta riga ta gudana a mutanen farko na cewa duk wanda bai imani da manzon da aka aiko mashi ba halakawa ake. Amma cikin rahamar Allah, albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wani al'umma sai aka ce ba za a halaka mu gaba ɗaya ba, sai dai idan wannan bai imani ba ɗansa ya zo ya yi, In ɗansa bai yi ba, jikansa ya zo ya yi. Kuma wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hasashe lokacin da ya dawo daga Ta'ifa, an ci mutuncinsa, ga Makka an kore shi, ya je Ta'ifa an jefe shi, ya zo ana ƙoƙarin masa wulaƙanci da cin mutunci, jini yana kwarara daga kansa, daga ƙeyarsa har zuwa ga diddigin ƙafarsa. Allah ya ce ga Jibrilu nan tare da mala'ikan duwatsu. Mala'ikan duwatsu ya ce assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, gaisuwan ban girma nake maka, zuwa gare ka aka aiko ni, ka ba da umarni duk duwatsun da ke Makka in kana so, ni ne mala'ikan da ke control na duwatsu, remote din yana hannuna, kyaftawa da bismillah duk ina afkar da su su halaka su. Manzo Allah ya gingida kansa ya ce asallahu an yukhrija min aslabihim qauman ya'budunahu la yushrikuna bihi shay'a. Idan na yanki ƙauna gare su, to ai yana yiwa Allah ya fito da ƴaƴa a tsatson su inda ke imani ba su shirka. To abin ban sha'awa shine ba wai ƴaƴansu ba, duk wanda ka sani ɗa'ifa ya ci mutuncin manzo Allah sai da ya zo da kansa Madina ya mu baya. Ƴaƴan Abduyalil wanda suka yi manzo Allah dariya suka yi masa sowa, da kansu suka zo Madina suka musulunta. Kaga shi hasashen manzo Allah ya tabbata. Shi yasa Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzo Allah ba azaba ba ne ga al'ummarsa, rahama ne ga al'ummarsa. Don haka idan an masa izgili sai ya yi haƙuri, idan an zage shi sai ya yi haƙuri, idan an taɓa lafiyarsa sai ya yi haƙuri, an yi ƙoƙari a kashe shi kuma ya yi haƙuri. Fasbir inna wa'dallahi haqq, wasbir wa ma sabruka illa billah, wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, fasbir sabran jamila innahum yarawnahu qariba wa narahu ba'ida, innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Saboda haka manzo Allah sai kasance mai haƙuri. An yi masa izgili, shi ko yana ƙoƙarin lurar da su gaskiya, yana ƙoƙarin gwada musu hanya. Shi kuma Ubangiji yana ji kan waɗanda ya ga dama da rahamarsa. Tun ranar da aka sare manya a Badar, kangararru waɗanda in suna nan ba a musulunci, in dai suna na addini bai ɗauka, tun ranar da aka sare su shi ne sai zanto musulunci tafiya kawai yake cikin jama'a, shiga kawai yake yana yaƙar zukata. Daman gaskiya kamar fitila ce, ana a duhu in ka yada ta ƙaryar mutum ya ce bai gani ba, ko ya runtse idonsa wallahi sai ya ga hasashen hasken nan. Walau fatahna alaihim
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. Allah ya ce suna taimaka izgili, suna cewa ka sauko da littafi daga sama, suna cewa ka zo da mala'ika suna gani. Allah ce duk a wuce wannan, walau fatahna alaihim baban minas sama, da mun buɗe musu wata ƙofa ta sama, fa zallu fihi ya'rujun, sai suka kasance suna tattakawa da kansu su je wurin Allah su yi magana da shi, ko kuma su je cikin sammai su karɓo saƙo. Laƙalu inna ma sukirat absaruna, da sun ce wallahi kau da ido ne an kai mana, duk ƙarya ce. Bal nahnu qaumun mashhurun, kai sihiri ne aka mana, wannan ba gaskiya ce ba. To ya zaka yi da wanda haka? Wata hikima ta Ubangiji nan sai ce fa zallu, bai ce fa kanu ba, bai ce fa asbahu ba, bai ce fa amsau ba, fa zallu ai su tafi da rana tsakiya, da rana tsaka, ido na ganin ido, ba su ce da dare ne ba mu gani da kyau ba. To ko ƙofar sama aka buɗe musu, aka ba su matakala, suka taka suka je suka karɓo wahayi da kansu, sai sun ce ƙarya kake yi, sihiri ne kai musu. Da haka manzo Allah ka kwantar da hankalinka, kamar yadda Allah ya ce a wata ayar, fa innahum la yukazzibunak walakin adh-dhalimina bi ayati la yajhadun. Ba kai suke ƙaryata ba, ayoyin Allah suke musu. Kai sun san mai gaskiya ne kai, tunda ai sun zauna da kai kafin haka. Faqad labistu fikum umran min qabli afala taqilun. Shekara ta 40 a cikin ku ban taɓa ƙarya ba. Ku zan masu hankali mana, yau zan fara? Maƙaryaci tun yana yaro ake gane shi. Cikin yara kana gane gidan in ka haifi yaro uku huɗu, zaka samu wanda bai ƙarya a cikin su. Wannan ya faɗi ya ce to wallahi dai wani faɗi ba ƙarya ce yake. To wanda ya tashi haka da ɗaya tun yana yaro ba sai yana ƙarya ba, har ya balaga, Har yayi girma, har yayi aure, har yayi 'ya'ya, ya zamo dattijo, sai dai kai ɗan shekara 40 sannan sai ya fara ƙarya. Kuma zai fara wa? Ya fara wa Allah ƙarya. Wa wa wa, wannan babban magana ce. Afala taqilun, ba ku da hankali ne? Mai hankali bai wannan tunani. Walaqad ja'alna fis sama.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين.
Na'am.
وحفظناها من كل شيطان رجيم. إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
Walaqad ja'alna fis sama'i burujan. Allah ta haƙiƙa mun sanya soraye a sama. Alburj. A yau in kana son ka san burj sai ka tafi Dubai. Ita ce Madinatul Abraj, Towers, tawa ko? In ma ka je Maka za ka ga tawa, amma guda ɗaya ce, Zamzam Tawa. Sai ka ɗaga kai har hularka za ta faɗi kafin ka ga ƙarshenta. Shine burj. So benaye, gidajen sama su ne buruj. Sai Allah ya ce a cikin sammai Allah ya sanya buruj. Was-sama'i zatil buruj. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan. Ma hiya al-buruj? Hiya an-nujum. Kamar yadda sai ka ɗaga kai ka kalli soro, bene, gidan sama, haka sai ka ɗaga kai ka kalli taurari. Su ne buruj. Sai Allah ta'ala ya sanya su a cikin sama, kuma ya mayar da su wa zayyanaha linnazirin, muka mayar da su wato ainihin ƙawa ga masu kallo. Wasu malamai sun ce buruj su ne manazil na rana da wata. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjulil qadim. Duk inda rana ta cira masauki, tana da masauki. Haka shi ma wata. Masu ilimi suna lissafe wannan masaukan wata da masaukan rana. To Allah ta'ala ya ce ya sanya taurari su zamo ƙawa ga sama, su zamo abin ado. Inda babu taurari da daddare sama ba ta da kyawu. Da rana sama tana da kyau saboda me? Saboda hasken rana. Amma da dare me yake ƙawata sama? Taurari. Ranar da babu taurari zaka iski sama ba ta da kyawun kallo. Shi yasa Allah ta'ala ce inna zayyana as-sama'a ad-dunya bi zinatin al-kawakib, kuma sai ce wa hifzan min kulli shaytanin marid. Nan kuma sai ce wa hafiznaha min kulli shaytanin rajim. A wacce ayat da kuke son ku kawo? Wa laqad zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabih, sai ce wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Saboda haka abu biyu ne aikin taurari: su zamo jamal, su zamo zina, su zamo masabih. Don haka kyau ni'ima ne. Kyau shine abincin idanu. Ɗanɗano mai daɗi shine abincin baki ko harshe. Magana mai daɗi kamar karatun Ƙur'ani ita ce abinci game ga kunnuwa. Menene abincin hannu da gangar jiki? Abu mai tafshi, mai daɗin taɓi, ko ba haka ba? In ka samu katifa Vitafoam mai kyau, ka Vita ƙarfi gare ta, bata da taushi ko? Wacce ce take da taushi? A'a, ba zai yi kamfanin talla ba don ba su biya ba. Ka samu katifa mai taushi ka kwanta, wannan shine abincin tsarakka, ko ba haka ba? So idanunmu abincinsu shine su kalli abu mai kyau. Shi yasa kyau ni'ima ne. Allah ta'ala ce walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shaqqi al-anfus inna rabbakum la ra'ufur rahim wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ado, Allah ce da doki da jaki da alfadari an yi su don ku hau kuma ku yi ado. A da idan mutum yana so ya ƙure ado, to bayan shi ya yi wanka, ya yi 'yan shafe-shafensa, ya caɓa ado, ya sa babban riga, ya sa rawani da amawali, ya kawo ƙaton madubin ido ya sanya, to sai ya yi kuma sai ya hau doki, sai ya riƙe linzami, sai yana tafiya guda-guda a hankali. Ɗan sarauta kenan, ɗan ƙasaita. Sai ce wa ya khluqu ma la ta'lamun, zai halicci wasu ababen hawa da ado waɗanda ba ku sani ba. Ya halitta ko bai halitta ba?
Ya sai ga mutum ya ɗan riƙa suitcase ɗinsa haka ya ta sama jirgin sama ya hau. Sai ga mutum ya faka wata danƙareriyar mota, duk unguwar sai an ɗaga kai an kalla. Zina ado ne. To ba haramun ba ne kai zina, ba haramun ba ne ka caɓa ado a sutura, ba haramun ba ne ka caɓa gida abin sha'awa, abin kallo wanda kowa ya zo zai gani, ba haramun ba ne ka sayi mota dan ƙareriya ta hawa, in ma kana iyawa ka sayi jirgin kashin kanka, in ya zo ya aje mu a biya mu haraji ba komai, a sa cikin kuɗin gwamnati, a ba mu ruwan sha mu bayan Allah. Abin da dai ake so kai da halas. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq, Allah ce qul hiya lil ladina amanu. Duk adon da ka gani duniya duk mumini aka yi shi. Kafiri albarkacin mu ya samu, fasiki albarkacin mumini ya samu, amma don mumini aka yi. Amma da yake Allah ta'ala ya sanya duniya mai asbab ce, sai kasance in ka tashi tsaye ka nema kai mumini sai Allah ya baka, in baka tashi ba kana ji kana gani fajiri sai ya samu baka samu ba. Saboda nan ba komai ba ne, na kan keɓantacce khalisatan yawmal qiyama, alƙiyama kowa sai dai ya kallon ka, amma a nan duniya sai ka nema. Na taɓa baku labarin Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda yake alƙalin alƙalai ne na ƙasar Masar. Kusa aka ce mutum ya kai wannan matsayi Grand Kadi, to fa dole a tarar da yana da hashiya ko yana da fadawa, yana da dawakai, yana da ƙasaita sarauta. Kafin ma ka isa gare shi sai an maka iso. Shi ne wani kafiri ya tare shi, yana tafiya rangadi, zai duba kotuna, zai je ziyarci alƙalai, sai kafiri ya tare shi a hanya. Ya ce alƙali fatawa gare ni. Ya ce ina sauraron ka, me fatawarka? Ya ce wani hadisi ne da aka ce annabinku ya faɗa, ya ce wai a duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mumini ce, ita ce aljannar kafir. Ya ce yanzu kai a kurkuku kake, ni yanzu ɗin nan da nake haka talaka a aljanna nake. Sai ce ƙwarai kuwa, yanzu kai aljanna kake in aka kwatanta da azabar da ke jiran ka alkiyama, ni kuma yanzu cikin jahannama nake aka kwatanta da daɗin da zan isko a lahira. Sai ce mu yi ta tafiya mu je gaba, in an samu masa fatarsa mu yi ta tafiya. Saboda a duniya sai ka nema ka jajirce kai mumini sannan Allah ya baka in ya ga dama. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u, kuma liman nuridu, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata sai ce wa sa'a laha, kuma sa'yaha. Man kana yuridu al-ajilata, wanda ke son ta gaggawa, shi ya kusa kusa yake so, duniya kawai ta dame shi. An yi dawafi, rabbana ce rabbana, atina ce hatina, fi duniya ka ce, ya ce aha kin gane duniyar nan shi muna so, duniyan kawai ta dame shi. Allah ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u, sai mu gaggauta masa mu bashi abin da muke so a cikin ta, ba abin da yake so ba shi. Sannan kuma liman nuridu, ga wanda muka ga dama. Saboda haka wani zai tashi ya jajirce, ya tsayin daka, ya gumi, amma ba a bashi ba. Amma tun da duniyar kaɗai ya samu gaba, sun maja'alna lahu jahannam yaslaha mazmuman madhura, sannan mu sanya masa wuta jahannama wadda zai ƙone ta yana wulaƙantacce, abin tozartawa kuma abin zargi. Wa man arada al-akhirata, wanda yake son lahira, to so ba so kaɗai ba, duk abin da ya danganci Allah, annabin Allah, alƙiyama, alƙur'ani, so shi kaɗai bai isa. Sai Allah ya ce wa sa'a laha, yayi mata aiki. Haka in kana son lahira sai ka yi sadaka, in kana son lahira sai ka yi jihadi, in kana son lahira sai ka yi sallah, in kana son lahira sai ka wahala, sai ka yi azumi, sai ka yi tarawihi, qiyamul laili. In kana son lahira aiki ake yi. Allah ya ce wa sa'a laha sa'yaha, ita yi ma aikin kuma irin nata aikin yayi. Sharuɗan aiki gaba ɗaya sun shigo cikin wannan aya. Wa sa'a laha ai min ajliha, don neman lahirar yayi. Ashe ba banda wanda ya don riya, banda ya don wata manufa, ba zai samu aljanna ba. Sannan sa'ayaha, irin aikin ta da Allah ya shata mata, ba wai kai zaka shata ma kanka abin da kaga dama ba. Don haka duk wanda ya ce maka abin da kaga dama ka tsara ma kanka na wuridi, na zikiri, na ayyuka, na hailala, na ibada, yayi kuskure. Annabi shi zai shata ma. Akwai zikiri muqayyad, akwai zikiri mutlaq.
Mutlaq la yuqayyad wal muqayyad la yutlaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce subhanallahi sau nawa bayan sallah? Baka da daman ka ƙara ko ka buɗe ka ce ko nawa ka ga dama. Sannan akwai zikri mutlaq, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kathiran, shi ko la yuqayyad, baka ce 7,000 zan yi, a'a ba a yarda ba. Ka dai yi tayi lissafin ka bar ma mala'iku. Ko Allah zai baka kuskure ne? Kana gudun mala'iku su yi kuskure ra alƙiyama ka ci mumiyo rigar mala'ikan da ke rubutu ka ce yayi ma ba daidai ba. Yasa Ibnu Mas'ud da ya tarar da masu zikiri suna ƙayyada shi, sai ya ce musu ku je ku ƙirga zunubanku, ni na lamunce muku wallahi ladarku ko guda ba ta ɓace a wurin Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nas istaghfirullah wa tubu ilai fa inni la astaghfirullah fil yawmi akthara min 100 marra. Ina roƙon Allah gafara aini fi da sau 100. Ya nuna kenan ya ƙayyade mutlaq. Don haka ka zauna yi istighfari, ka miƙe tsaye yi istighfari, ka gyara starin mota yi istighfari, traffic light ta tsaye da ka yi istighfari, kana wurin jiran likita yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun zauna nan ana jiran malami ya fito ya fara tafsiri, yi tasbihi, amma kar ka ƙirga ma kanka. Sai aga mutum ya tasbaha. Wani muka taɓa zaunawa a Gusau wurin gaisuwar rasuwa, sai na gan shi da wata doguwar carbi haka, sai na ganta da tuntunan da 'ya'ya nan, sai ina tambaye, sai ce ai kaga nan idan na yi istighfari 100 to zan ja guda nan, in ya zama 1000 nan dawo, sai wallahi haka rinƙile sai da ya kai 100,000 da wani abu, sai da ya wuce 100,000. Saboda haka shi ya kirge ma kansa abin da yake. Akwai wani da muke aikin hajji da shi, sai ce yau miliyan 7 ne, har alfahari yake da wannan, ya yi miliyan 7. Na haka sai ka je ya dawafi bakwai sau bakwai sau bakwai sau bakwai, a kowane dawafi ya riƙa carbi ya yi zag, ka wahalar da ka kai abin da ba a saka ba. A zikrul mutlaq la yuqayyad, zikirin da Allah ya saki ya buɗe ba a takaita shi. Wanda Allah ya takaita ta hannun manzonsa shi ko ba a buɗe shi. Duk waɗannan abubuwa ne da wa yake karantar da su? Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake karantar da su. Mu yi nisa da karatu, mu dawo mu ayar mu. Allah ta'ala ce walaqad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim. Haƙiƙa mun sanya ma sama buruj, taurari kenan, wa zayyanaha mun ƙawata su, lin-nazirin ga masu kallo, wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim, kuma mun kare sammai daga kowane shaidani abin jifa. Duk shaidanin da ya je ya sauraro maganganun mala'ikun da ke sama sai a jefo shi da yula ta wuta. Allah ce illa man istaraqa sam'a, sai fa wanda ya satar ji. Istaraqa, ma masdarul kalima? Saraka. Saraka shine barawo ya tsallako katanga ya shigo gida ya tarar da babu kowa. Saboda haka ya buɗe wannan taska, ya ɗebo ya aje, ya buɗe wannan kayan, ya ɗauko wancan, ya harhaɗa, ya ɗaure cikin tsanaki, ya buɗe ƙofa ya fita ya tafi sa. Shine saraka. Wani ya yi irin wannan, sai da ya gama tufafin mai gida ta ko'ina ta ko'ina, to a duhu yake. Ya gama, ya gama, ya ɗauka sai abin ya masa nauyi, ya cira, ya cira, abin ya masa nauyi. Ashe mai gida na nan ya gama ƙiyamun laili yana salati. Sai ce masa ko a ɗora ka ne? Ya ɓarawa abin sai bushe, ya bashi dariya, sai bushe dariya. Wato an kama shi a hannu kenan. To wannan shine sariqu. Almustariqu fa shine wanda yake zuwa a sace, kana magana cikin gidanka sai ya zo gadarnin gidanka sai ya kasa kunne, istiraku kenan. As-sariqatu khufyatan, wato istaraqa sam, wanda suke satar ji su ne shaidanun aljannu, sai su je sama su ji firar da mala'iku ke yi. Idan Allah ya sauko da wani abu za a sauko da shi ƙasa, aka fara faɗa mala'iku sai su sharɓo kafin ya kai ga wanda za a faɗa ma, sai su kuma su zo su gaya ma bokaye, su kuma bokaye sai su ɗauka su ƙara nasu ƙarerai. Don haka a cikin maganar boka 100 za a iya samun ta gaskiya guda. To a lokacin da ake ma annabi wahayi sai Allah ya ce fa atba'ahu shihabun mubin, duk wanda ya je nema sai a jeho shi da yula. Abinda suke ɗoɗɗoriya suke wani hau wani, wani hau wani, tunda halitta su damun ba irin tamu bace.
Har su kai sama. To da an jefo na saman, duk sauran sai su ruguje, ba labari kenan. Wal arda madadnaha.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
Wal arda madadnaha, Allah ce ita kuma ƙasa sai muka miƙar da ita, muka yalwata ta, muka mayar da ita matsugunni ga halittu iri-iri. Don haka kai yawo cikinta baka kai ƙarshenta. Kuma wata hikimar ita ce kana gangarawa baka sanin kana gangarawa, kana hayi baka sanin kana hayi. Malamai masana sun ce idan ka tashi daga nan, daga abu masallaci Abu Huraira misali, ka miƙa kai yamma, in kai ta tafiya, kai ta tafiya, ba kai kwana ba, za ka dawo masallacin Abu Huraira. Kai baka san sanda kake gangara ba, ka taho, ka taho, ka taho, ka zagayo. In ka ɗauki map na duniya ka buɗe shi haka, da ka koma masa haka, haka zai haɗe. So in ka tashi daga Najeriya misali, daga Lagos, ka bi ruwa, za ka shiga ta su Australia ko can za ka fara, ka yi ta tafiya, ka yi ta tafiya, in ka zagayo sai ka sake bullowa, sai ka dawo Lagos. Duk inda ka tafi, in dai baka canza direction ba, jirgi in za ka sake shi gabas, to ita tafiya zai sake dawo inda ya fita. Me wannan yake nuna? Mukawwara, mudawwara, kewaye ne ake. To amma kai ba ka sanin sanda kake surmuyawa kake tafiya, ka sani. Saboda haka shi yasa Allah ce madadna, mun shimfiɗa ta, mun miƙar da ita, mun yalwata ta, mun buɗe ta. Wa alƙaina fiha rawasiya, kuma sai muka jefa mata duwatsu turaku masu riƙe ta, duwatsu manya-manya wanda da izinin Allah suke hana ta ta girgiza. Shi yasa akwai yankunan da ba a girgiza ƙasa a cikinsu saboda yawan duwatsu, sai dai bulkano, alburkan. Tura ga Laraba suka aro wannan kalma, burkan sunan abin, suka ce bulkano shine wuta, barin wuta wanda duwatsu ke ana samun wannan. Allah ce waja'alna lakum fiha ma'aish wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, muka tsirar da kowane abu aunanne a cikinta. Idan ka sha mangoro, a wurin Allah an san ko shine ɗana nawa da ya bayyana a wannan damina. In ka ɓantali ƙwaya ayaba guda ɗaya, a wurin Ubangiji an san ita ce ƙwaya ta nawa ta wannan shekara. Sannan daga sadda Allah ya halicci duniya zuwa yau, ita ce ƙwaya ta nawa wadda aka ɓantale aka ci. Haka ƙwayar gero, duk ƙwayar geron da za a surfa a kawo ka sha fura ko ka sha kunu, wannan ƙwayar ƙirgagga ce a wurin Allah. Saboda haka kai za ka je baka san wannan ba, ruwanka. Ka je kawai a store ka isko Five Alive a cikin fridge, ka ɗauko ka bulbula ga kofi ka sha ka koshi. Wani ma in ya nisa ko alhamdulillah bai iya cewa, bai sani. Ni'imomi ne, ƙirgaggun 'ya'yan itace ne. Allah ya sa wani bature ya noma a wata ƙasa, wani ya yo taki ya kawo ya zuba, wani ya yi girbi, aka zo aka sai dama wani kamfani, kamfanin nan ya zo, wani bature shi kuma ya ƙagina shi injin, aka gyara aka shigar, shi kuma kamfanin kwali ya yo nasa, aka zo aka zubar. Sannan aka halitto jirgin ruwa, aka ɗauko, aka bi ta jirgin ruwa aka kawo Legas. Sannan tirela tirela suka je daga Legas suka ɗauko suka kawo Kano. Basakkwace ya je ya sau ya kai a sito. Sannan mai shagon unguwarku ya je, aka je sito, aka kai kasuwa, ya ɗauko ya kawo shagonsa, sannan ya sa a firij, ka zo ka ɗauka ka sha. Amma duk baka ga wurin cewa alhamdulillahi ba. Duk wannan mutanen da suka yi hidiman nan saboda kai suka yi ta. Sannan ƙirgaggen abu ne aka baka. Shi yasa idan naka ya ƙare ba za ka ƙara sha ba. Idan ruwan da za ka sha ya ƙare ba za ka ƙara sha ba. To shi ne ce wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, muka tsirar da komai a cikin ƙasa aunanne. Waye isa wannan banda Allah? Duk da itacen da ke cikin gidanka aka ce an ɗora, yanzu itacen masallacin nan dai gashi, a ce duk taron mun nan an ɗora mana lissafin ganyayyakin su. Dan Allah an ba mu aiki ko ba ban ba? Lissafaffi ne a wurin Allah, mawzun.
Waja'alna lakum fiha ma'aish, kuma muka sanya maku abinci a cikin ƙasar nan. Ku yi noma, ku yi kiwo, ku yi sana'o'i, ku yi ƙira, ku yi jima, ku yi rini, ku yi kabu-kabu, ku yi malanta, ko ba ka ba, ku yi siyasa, duk hanyoyin cin abinci a bisa doron ƙasa a samu kuɗi dai a kashe, Allah ya samar da su. To ma'aish a nan ya nuna wato kowa da irin hanyar da Allah ya tsaga nasa abinci. Na inda zan ce kowa ya faɗi sana'arsa, sai an tsallake mutum na 12 kayan a cima mai irin taka, ko ba haka ba ne? Kowa da sana'ar da ta karɓe shi, kuma yana nan yana yi, kuma yana cin abinci a cikinta. Allah ta'ala ce wa man lastum lahu biraziqin, kun muka yi muku ni'ima da wasu waɗanda ba kuke ba su arziki, muke ba su. In ka aje yaron gidanka ana ba shi abinci, kar ka yi tsammanin arzikin ka yake ci, wallahi nasa ne yake ci, ta hannunka kawai ya biyo. In ka ɗauki direba kana ba shi albashi, kuɗin da ka ba shi ya je ci abinci, wallahi ba naka ne ka ba shi ba, nasa ne Allah ya biyo da shi ta wurinka. Wanda ya fahimci wannan tauhidi ya tsaya masa tsaf, wallahi baya jin ciwon fidda arziki ya ba jama'a, saboda ya san nasu ne yake ba su, nashin kuma zai ci gaba da zuwa, ba zai taɓa ragewa ba. Shine wa lastum lahu biraziqin. Allah ya ce wa in min shay'in
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Wa in min shay'in, ba wani abu a duniya, illa indana khaza'inuhu, face taskokinsa suna gurinmu. Haka duk abin da ka sani duniya Allah ya sake shi, ya bayar da shi yalwance. In ka ga wani na da talauci, wani mawadaci ne ya dahe arzikinsa. In ka ga wani na da jahilci, wani malami ne ya ƙi karantar da shi. In ka ga wani ya yi wauta ya kasa samun dabara, wani mai basira na nan da ya ƙi gwada mashi dabarar da zai yi. Duk abin da ka sani duniya Allah ya sake shi fala-fala da yawa ba iyaka. Saboda haka khaza'inul umur, khaza'inul ashiya inda Allah. Sai Allah ce wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Amma ba ma saukar da shi sai da gwargwadon abin da muka iyakance, muka san shi, mun sanar da shi. Ruwa wanda za mu sha daga yau har mu mutu, har duniya ta ƙare, yana nan wurin Allah, amma zai sauko mana da iya wanda muke buƙata. A shaida ba an yi fetur a ji ƙarƙashin ƙasa ba? Su Fir'auna sun yi tafiya akan ƙasa ba su san da shi ba? An yi lu'lu'i, an yi gwal, suna tafiya ba su san da shi ba? Akwai abubuwa arzuka iri-iri da Ubangiji ƙarƙashin ƙasa, amma sai a hankali ake tona su. Wasu na nan har yanzu ba a tona ba. A arewacin Najeriya akwai fetur. Duk dajin nan na Bauchi wanda ya gangara ya tafi abin nan Adamawa, yayo cikin jihar Yobe, duk wanda dajin ba abin da ke ciki banda fetur, amma ba a tona ba. Kar kai mamaki in aka zo nan dajin Bakura zuwa dajin Kuyambana, ka gangara cikin Zamfara kai Naija, kar kai mamaki a samu fetur wurin. Akwai shi ko? A zamanin Sardauna ko? Akwai kwallin kura, akwai zinari, gwal akwai shi nan cikin jihar Zamfara. To amma fa Allah ya ce kuma nuna zilu illa bi qadarin ma'lum. Gwargwaro za ku mutu ba ku san da wani abu, wasu zo su masu gada su samu. A da ƙasar Saudiya in an ce za ta yi arzikin take da shi yanzu, mutane ba za su yadda ba. Amma ga arzikin nan kwanci ƙasa, sai Allah ta'ala ya ba da iko da aka fito da shi aka amfana da shi. Wa arsalna riyah.
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Wa arsalna riyah, Allah ce mu ne muka aiko iska. Iska baya da jam'i a Hausa. Idan kai masa jam'i to ka tashi daga wani lamari ka shiga wani. In ka ce isko ka, me yake nufi? Aljannu ko ba haka ba? Yawwa. Amma iska iska ne, mufradi ne, baya da biyu, baya da jam'i, baya da caka, baya da mara. Amma a Larabci yana da jam'i. To sai dai a Alƙur'ani akwai istilah. Duk inda Allah ya kawo arrih mufradi, azaba yake nufi. Wa fi adin id arsalna alaihim ar-rih al-aqim. Ar-rih Iskan azaba. Idan iska na ni'ima ne, Allah zai masa jam'i, sai ce ar-riyah. Wa arsalna ar-riyaha lawaqiha wa huwa alladhi yursilu ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Wa min ayatihi an yursila ar-riyaha mubashshiratin. Shi yasa Allah ya kira su masu bushara. In kaga iska mai daɗi, to me kake zato? Hadari ya kan kama, ruwan sama zai samu. Allahu alladhi yursilu ar-riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyit fa anzalna bihi al-ma wa ahyayna bihi baldatan maita. Wa arsalna ar-riyaha lawaqih. Allah ce mu ne muka aiki iska na ni'ima. Lawaqih, menene ma'anar lawaqih? Lawaqih jam'i ne na allaqihu. Allaqihu ana nufin mace wacce ta ɗauki ciki, kuma a cikin cikinta akwai abin da za ta haifa. Sai Allah ce arriyah lawaqih ne, iska yana ɗauki ne da ciki. Cikin me? Hatta idza aqallat sahaban thiqalan, kaga mai nauyi. Allah ce abin nan sai da wato ta ɗauko sahaban thiqalan, giragizai ba su nauyi. Me suke ɗauke da shi? Arriyaha lawaqih. Iska tana da ciki. Me cike cikin cikinta? Ruwa. Kenan allawaqih yana nufin an masu ciki, iska kanta an mata ciki. Amma wasu malamai suka ce a'a, ba Allah ba jam'in laqih ba ne, almalaqih ne, masu yin cikin ne. Iska yin ciki yake, wa yake ma ciki? Giragizai yake ma ciki, sai su sauko da ruwa, yayi mai ciki, yayi mai itatuwa ciki, sai su haifar da yaya. Wannan yana cikin Alkur'ani, ko mun karanta muku ayoyi akan wannan, kamar ayoyi da muka karanta ɗazu, abin nan, alam tara anna Allah yusji sahaban. Allah ya ma albarka Allah. Saboda haka iska Allah ya kira shi lawaqi, ko dai suke yin cikin ko su ake ma cikin. Muradi dai za a yi cikin ruwa a haifa, sannan a yi cikin 'ya'yan itace kuma a haifan mana su, duk saboda wa? Saboda mu. Da haka kenan a iska akwai miji, akwai mata. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusikum wa mimma la ta'lamun. Tsarki ya tabbatar ma ubangijin da ya yi miji da mata ga duk abin da ƙasa ke tsirarwa. Itatuwa namiji da mace ne. Wa min anfusikum, daga kawunanku akwai maza da mata. Wa mimma la ta'lamu, da abin da ma ba ku sani ba. Yau kun ji iska ma akwai mai yin ciki, akwai mai ɗaukar ciki. Allah ta'ala ce fa anzalna minas sama'i ma'an, da iska ta yi ma giragizai ciki, sai giragizai suka saukar da ruwa, sai muka saukar da ruwa daga sama. Don haka kai malamin astronomy ko malamin geography ko malamin kowane ilimi daga cikin ilmuma, kana iya gano ya Allah ya yi abu, amma ba ka isa ka kore Allah ya yi shi ba. Duk da ruwan miji da mata ne, wannan ɗigo ruwa da kake sha miji da mata ne, ba shi ne H2O ba, hydrogen 2 ne ai, plus menene? Oxygen, sai suka haifar da ruwa. Shi yasa in ka sa AC ɗakin ka, ka tara bokiti can baya, gobe za ka isko ruwa. Ya aka yi? Wa ya halitta ruwan? Allah ya halitta su. Amma bature da iya gano ya aka yi suka haɗu ko? In ka ce bature ana nufin wai mallamin boko, ba nan jafata ba. Mallamin boko da ya zuwa ya gano ta ina hydrogen ya fito, ya haɗu da oxygen, ya yi masa ciki, suka haifi ruwa. To shine Allah ta'ala ce fa asqaynakumuhu, sai muka shayar da ku ruwan nan. Wa ma antum lahu bikhazinin. Ku ba masu taskace ruwan ne ba. Ya daga daga wurin aikinsa. Wa ma antum lahu bikhazinin. Allah ya ce ku ba masu taskace ruwan kuke ba. Wai ma'ana Taskokin ruwan ba a wurin ku suke ba, a wurin mu suke. Don haka mu ke saukan muku da iya abin da muka ga dama ku yi amfani da shi a wannan shekara. Wata shekara in mun so mu rage muku mu kai ma wasu, wata shekara in mun so mu rage ma wasu mu kawo muku. Shine wa ma antum lahu bikhazinin, ko kuma wa ma antum lahu bikhazinin fil abar wal uyun. Idan Allah ya saukar da ruwa, kuna ya taskace ruwan nan gaba ɗaya, ku yi wani dam wanda zai haɗa duk ruwan saman bana gaba ɗaya ku tara su wuri guda. Sai dai abin da ya saura wanda ya gangara ku yi dam, wani ya gangara ya je ya tsaya ciki. Amma ku yi taskace ruwan saman wannan shekara, ko kuna iya ba? Ba za ku iya ba. Wani ya ce wai Alƙur'ani is outdated, wai an wuce labarin. Aka ce saboda me? Ce don an ce wa ma antum lahu bikhazinin. Yanzu lokaci yayi da muna dam mu aje ruwa. Sai aka ce kai jahili ne kuma ɗibgagge wawa. Kafin uwayenka su san ana dam, Alƙur'ani ya faɗi yadda ake yin dam. Ina labarin yan Saba'i wanda Allah ya faɗi dam ɗinsu, kuma da Allah ya tashi wargaza shi sai turo musu ɓera ya lalata dam ɗin. Kai, ana maganar ruwan sama na shekara gaba ɗaya, ba ku iya taskace shi, ko kuna iya? Ba za ku iya ba. An nuna mana lokaci yayi, nasu a ce cikin tambayoyin jiya mu samu mu amsa. Bayanin yau yana da alaƙa da na gobe na ayar da take gaba. Haka bari mu kwana a nan. Abinda muka faɗa bisa ga sawaba, Allah ya fahimtar da mu shi, ya ba mu ikon aiki da shi. Idan mai kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya mana afuwa, ya mana gafara. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. Idan mun gama addu'a ku dan tsaya, akwai magana. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما بقيتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.